Sauraro dai za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ɗaukacin al'ummar ƙasar Iran suke ciki. Jim kaɗan dai bayan da gwamnatin ƙasar Iran ta tabbatar da mutuwar jagora, wato Ayatollah Ali Khamenei, nan dai kamar yadda kuke gani duka dandazon mutane ne, mata da maza da yara, inda suka fito suke jimamin kashe Ayatollah Khamenei da mummunar farmakin Isra'ila da haɗin gwiwar Amurka suka kai zuwa ƙasar ta Iran ɗin. Manya-manyan jami'ai wanda ake ji da su a cikin ƙasar ta Iran ɗin, kamar yadda za mu zayyano muku, da kuma irin ta'adin da Amurkan da Isra'ila suka yi, wanda sai da suka kashe yara aƙalla sama da yara 80 a wannan mummunar farmaki da suka kai, wanda ya haɗa da kashe Ayatollah Ali Khamenei, wanda hakan ke ƙara tabbatar da cewa da cewa ta ƙasa ce ta yi haka, da yanzu an fara danganta ƙasar da ta'addanci, amma da yake Amurka ne da Isra'ila, an ji shiru. Sannan kuma haka zalika da ya zado ƙara jin irin yadda rundunar IR ta ƙasar Iran ta bayyana kan cewa ya zama mata dole ta ɗauki matakan da suka dace. Sai dai kuma za ku ƙara jin irin wasu kalamai da shugaban Amurka Donald Trump ya yi akan cewa duk wani yunƙurin ramuwar gayya da to hakan zai ƙara hura wutar tashin hankali da kuma ƙara zafafa martani da Isra'ila da Amurka za su ƙara ƙaddamarwa Iran ɗin. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin sauraron cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a zauna a teburin sulhu, ko kuma a'a, kuna goyon bayan gwara Iran ta ɗauki matakan wannan mummunar ta'adi da ƙasar ta Isra'ila da Amurka suka yi mata? Duk da dai ƙasar Iran ta samu gagarumin nasarori da dama kan Isra'ila da Amurka, to amma sai dai kashe Ayatollah Khamenei ya ɓoye nasarorin sakamakon irin yadda mutane ke ci gaba da jimamin mutuwar babban jagora. Kuma haka zalika shine wanda ake ji da shi, sannan kuma shine wanda ya zama wa Yahudawa, ya zama musu kaman ƙashin wuya, wanda shine ya zama musu alaƙa da za su yi da shi sama da shekaru 40 suna dakon su gaya za su ga sun kashe shi, ba su samu nasara ba sai a jiya. Ku dai kawai masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku yi sharing na wannan rahoto, sannan kuma ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da tashar Giro 24 TV take ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma rahotanni, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tatawa mai albarka, za dai mu so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Dubbannin al'ummar musulman duniya ne dai suka shiga cikin gagarumin tashin hankali jim kaɗan dai bayan da ƙasar ta Iran ta sanar da a hukumance ta sanar da kashe wato jagora Ayatollah Ali Khamenei, inda kuma tuni dubbannin al'umma a cikin ƙasar ta Iran suka shiga jimami. Duk da dai akwai wasu 'yan tsirari a cikin ƙasar Iran ɗin da suka fito suna nuna murnarsu da kuma farin ciki akan nasarar da aka samu, amma kuma dubbannin masu zaman makoki sun taru a tsakiyar birnin Tehran bayan rahoton kisan jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei a harin haɗin gwiwar Amurka da kuma Isra'ila. Masu makokin sun hallara a dandalin Ingalib juyin juya hali a ranar Lahadi sanye da baƙaƙen kaya, kamar yadda muka fara sako muku bidiyoyin. Wasu suna kuka tare da daga tutocin Iran da hotunan marigayi Ayatollah Ali Khamenei. Khamenei, wanda ya jagoranci Iran tun a shekara ta 1989, an kashe shi a farkon mummunan harin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun sanar da dokar yin zaman makoki na kwanaki 40 a faɗin ƙasar domin girmama Khamenei. Wannan mataki ya haɗa da bayar da hutun kwanaki 7 a jere, inda aka rufe dukkan ofisoshin gwamnati, makarantu da wuraren kasuwanci, kamar yadda rahoton The Business Standard suka wallafa. Giro 24 TV suke kawo muku rahoton. Gidan talabijin na ƙasar ya nuna sanarwar tare da bayyana mutuwarsa a matsayin shahada, inda aka yi kira ga jama'a da su kiyaye wannan lokaci. An ƙaddamar da harin ne domin kifar da gwamnatin Iran, kamar yadda kafafen yaɗa labaran gwamnatin suka tabbatar, wanda ya jawo fargaba a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da mutuwar malamin mai shekaru 86, yana mai kiransa ɗaya daga cikin mafiya sharri a cikin tarihi. Sai dai kuma rundunar kare juyin juya halin Iran IRGC ta sha alwashin hukunci mai tsanani da yanke hukunci ga waɗanda ta kira makasan Khamenei, tare da alkawarin ƙaddamar da hari mafi muni a tarihi kan Isra'ila da sansanonin Amurka da ke ƙasashen Gulf. Kamar yadda rundunar ta ɗauki wannan alkawari akan cewa ya zama mata dole Ta ɗauki mataki gagaruma wanda su ma tabbas sai sun gigita Isra'ila da kuma sansanonin Amurka da suke a yankin Gulf. A gefe guda kuma, Trump ya gargaɗi cewa duk wata ramuwar gayya daga Iran za ta jawo mata hari da ƙarfi wanda ba a taɓa gani ba. Rahotanni sun ce an sake jin ƙarar fashewar abubuwa a Doha, Dubai da Manama, yayin da sarin gargaɗi suka riƙa ƙara a tsakiyar Isra'ila, inda sojojin Isra'ila suka ce suna mayar da martani ga harba makamai masu linzami daga Iran ɗin. To amma kuma duk da irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da ƙara ɓarin wuta da kuma jefa makamai masu linzami, duk da haka abin baya wani tasiri sosai. Ba wai baya illata ƙasashen Isra'ila da kuma inda Iran ɗin suke kai hari ba, a'a, duk wasu harin da Iran ɗin suke kaiwa suna samun nasara. To amma saboda mutane suna cikin jimami na rasa jagora Ayatollah Ali Khamenei da kuma wasu manyan shugabannin tsaron Iran huɗu da suka rasu tare da wasu iyalai, wanda hakan shine yasa irin nasarorin da Iran ɗin suke samu baya wani tasiri sosai, saboda dubbannin al'umma suna cikin jimami. Ƙasar Iran ta tabbatar da mutuwar Ayatollah Ali Khamenei a harin da Isra'ila da Amurka suka kai a ranar Asabar. Wannan lamari da ya gagarumin tada ƙura a ƙasashen duniya, inda Iran ta lashe takobin ɗaukar fansar jinin Khamenei nan take. Rahoton Al Jazeera ya ce bayan mutuwar Khamenei akwai wasu manyan jami'an tsaron ƙasar da aka hallaka. Kafafen yaɗa labarai na Iran sun rawaito a ranar Lahadi cewa 'yar jagoran juyin juya halin musulunci ita ma dai tana cikin wannan hari. Har ila yau akwai mijinta da jikarsa waɗanda su ma suka mutu a raren da Amurka da Isra'ila suka kai. Wato dai Ayatollah Ali Khamenei ya rasa surkinsa da surkuwarsa da surkinsa, sannan kuma haka zalika ya rasa 'yar cikinsa da kuma jikansa a daidai wannan mummunan harin da Amurkan suka kai. Sannan kuma a wasu rahotanni da muke samu, an bayyana kan cewa harin ya ƙara shafan wasu makarantar ƙananan yara wanda Amurka da Isra'ila suka kai, wanda ana bayyana kan cewa yara kusan yara 80 ne dai 'yan makaranta harin ya rutsa da su. Rahoton ya bayyana cewa an kashe su ne a cikin hararen soji da aka kai a daidai lokacin da rikicin siyasa da na soja ke ƙara tsananta tsakanin Iran da ƙasashen biyu. Rahotanni sun ce bayan tuntuɓar majiyoyi masu tushe daga cikin gidan jagoran, an tabbatar da rasuwar 'yar mijinta da jikarsa. A cewar rahoton, bayan tuntuɓar majiyoyi masu tushe daga cikin gidan jagoran juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei, cikin baƙin ciki an tabbatar da shahadar 'yar mijinta da kuma jikarsa. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da musayar harare da barazana tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, lamarin da ya janyo damuwa a duniya. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, babu ƙarin bayani kan cikakkun bayanan yadda harin ya faru ko kuma wurin da aka kai shi ko kuma wurin da aka kai shi har sanadiyar mutuwar mutanen. Sai dai kuma rahoton The Times of India ya tabbatar da cewa Iran ta yi rashin manyan jami'anta da suka yi gwagwarmaya a ƙasar Iran. Majiyar ta ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai ministan tsaron ƙasar da kuma babban kwamandan IRGC. Wato jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei, sai kuma ministan tsaron Iran Aziz Nasirzadeh, shi ma dai ya bakunci lahira. Sai mai bai Khamenei shawara kan tsaro Ali Shamkhani, shi ma dai ya yi shahada. Sai kuma shugaban ma'aikatan sojojin Iran Janar Abdurrahim Musavi, shi ma dai ya yi shahada. Sai kuma babban kwamandan IRGC Muhammad Pakpour, shi ma dai ya yi shahada. Kusan dai manya-manyan jagorori mutum kusan biyar kenan aka rasa, banda sauran mutane da wannan mummunan harin ya rutsa da su, inda gwamnatin Iran ta bayyana akan cewa ya zama mata dole kuma haka zalika ya zama mata kamar wajibi ta ɗauki fansa akan wannan mummunar aika-aika da Iran ɗin ta ƙaddamar mata. Ba za ta taɓa barin jinin mutanenta ya tafi a banza ba. A halin da ake ciki dai, ƙasar Iran ta ɗauki wasu manya-manyan matakai guda uku bayan kashe jagoran. Na farko akwai zaman makoki da hutun jama'a. Kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun sanar da dokar yin zaman makoki na kwanaki 40 a faɗin ƙasar domin girmama Khamenei. Wannan mataki ya haɗa da bayar da hutun kwanaki 7 a jere, inda aka rufe dukkan ofisoshin gwamnati, makarantu da wuraren kasuwanci. Gidan talabijin na ƙasar ya nuna sanarwa tare da bayyana mutuwarsa a matsayin shahada, inda aka yi kira ga jama'a da su kiyaye wannan lokaci. Sai kuma na biyu, tsarin miƙa ragamar shugabanci. Dangane da tanadin kundin tsarin mulkin Iran, an kafa wata majalisar shugabanci domin jan ragamar ƙasar a wannan lokaci da ake shirin sauya shugaba. Wannan hukuma mai mambobi uku ta haɗa da Shugaba Masoud Pezeshkian, wato shugaban ƙasar na Iran, sai kuma shugaban sashen shari'a na ƙasa, sai kuma wani babban malami daga majalisar Guardian Council. An ɗora wa wannan majalisa nauyin tabbatar da zaman lafiya da lura da harkokin yau da kullum har sai majalisar ƙwararru ta zaɓi sabon babban jagora, kamar yadda Al Jazeera ta tabbatar. An riga an fara tsarin zaɓen magajin Khamenei, ko da yake ba a bayyana takamaiman lokacin da za a kammala ba saboda matsalolin tsaro. Sai kuma na uku, matakan tsaro da harin ramuwar gayya. Dakarun kare juyin juya halin musulunci IRGC sun fito fili sun ɗora Amurka da Isra'ila alhakin harin, inda suka yi rantsuwar ɗaukar fansa ta hanyar kai harare masu tsanani. Tuni dai Iran ta ƙaddamar da hare-haren makamai mai linzami kan wasu wurare a Isra'ila da ƙasashen Gulf jim kaɗan bayan tabbatar da mutuwar Khamenei, kamar yadda rahoton KGNS News suka tabbatar. A cikin gida kuma, hukumomi sun tsaurara tsaro, inda aka tura dakarun IRGC domin murƙushe zanga-zanga da kiyaye doka a daidai lokacin da ake samun hatsaniya da kuma bukukuwan murna a wasu yankuna a cikin ƙasar ta Iran. Haka zalika, an kuma yanke intanet a faɗin ƙasar domin takaita sadarwa tsakanin masu adawa da gwamnati. Wanda a halin da ake ciki dai, an samu wasu tsirarun mutane a cikin ƙasar ta Iran inda suka fito suna nuna murna da kuma jin daɗin su akan kashe Ayatollah Ali Khamenei, inda burinsu su ga an sauya tsarin addinin musulunci da ke gudana a cikin ƙasar, inda su burinsu su ga an koma tsarin Yahudawa da kuma tsarin Turawa, kamar yadda Donald Trump ɗin ke ci gaba da ƙara zuga su, wanda babban burinsu shine su ga an dawo da Reza Pahlavi, wanda ɗan tsohon jagora Pahlavi ne wanda Ayatollah Khamenei suka kifar da gwamnatinsa tare da kawo ƙarshen Yahudanci a cikin ƙasar ta Iran da kafa sabon daular jamhuriyar musulunci a cikin ƙasar, wanda kuma Isra'ila da Amurka kwata-kwata ba sa ƙaunar hakan, wanda hakan yake jawo wasu abubuwa da dama a cikin ƙasashen duniya. A yanzu dubbannin al'umma ne dai ke tar da kuma Allah wadai tare da yin munanan kalamai ga Isra'ila da kuma Amurkawa, wato Donald Trump, inda kuma wasu tsiraru daga cikin mutanen duniya ke nuna farin cikin su da kuma jin daɗi akan irin abubuwan da Isra'ila da Amurka suka kaddamar wa Iran.